Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. So wannan kuma yau zan baku shi fannin maganin ƙarfin maza. Eh, ina maza suke? Ina maza suke? Ku farka. Eh, ku farka daga bacci. Wannan sirri ne na maganin ƙarfin maza, amma kamun in warware muku sirrin, bari in jarraba muku ma ku fara ganin shi, mujarrabin ne wannan. Eh, da farko dai kun ga wannan alƙalami ne. Gashi na ajiye shi a ruwa, amma kun ga ya tsaya a tsaye. Kun gani? Ya kwanta. To saboda haka maza ku farka daga bacci. Eh, ku farka daga bacci. Dole ne mata su rinƙa raina ku. Lallai ku farka daga bacci. Dole ne mata su rinƙa raina ku. Wannan dai da farko bara ku gani, bari in goge shi. Na farko ana samun wannan da rani in fara jarraba muku. Kun ga garin maganin nan kan shi a haɗe kenan yake. Eh, kun gan shi gashi a haɗe. Bara man ɗan ɗanɗana ne. Kun gan shi nan, ga nan na haɗa. Yawwa, yadda yake kun ga yanzu na sa shi a tsaye. Kun ga na sa shi ɗazu a ban sa mai maganin ba ya kwanta, amma yanzu gashi na sa mashi maganin. Kun ga ya tsaya tsaye. In za a shekara ana danna shi, wallahi sai ya miƙe. Eh, kun ga ma maganin shi kanshi bai nutse a sama a ruwan ba, yana nan a saman ruwa. Wannan maganin yadda yake maganin ƙarfin maza ne, ko sanyin mara, ko gabanka ya kankance ya shige can ciki. To in Allah ya yarda gabanka zai zazzago, kuma za ka samu ni'ima, kuma gabanka zai tsaya insha Allah. Wannan sirrin yadda yake, ana samun waɗansu abubuwa da ya shafi, ana samun wani ice ana ce mashi maza tsaye na farko kenan. Ana samun gaban bunsuru ƙwara uku, ana samun wani abu ana ce mashi gauɗe, ice ne. Ana samun saiwan gwandan daji mai kallon gabas, ana samun saiwan kuka, ana samun saiwar giginya, namijin giginya. In aka samu waɗannan abubuwan sai a shanya su su bushe, sai a samu kayan ƙanshi a haɗa a daka su su yi gari. In suka yi gari sai a haɗa da namijin goro. Aka haɗa su da wannan gaban bunsuru guda uku da wannan abubuwan, aka haɗa su aka daka suka yi gari da kayan ƙamshi. In kai mai cin tafarnuwa ne, ka haɗa da tafarnuwa.